بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم، فكيف كان عقاب؟ أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول، بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل، ومن يضلل الله فما له من هادي. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق، وما لهم من الله من واقي. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana yau muna 16 ne ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 Shekara 2026. Akwai wasu zantuka da na faro jiya na so in warware su na wannan Malam Abdullahi Salihu Mai Ɓaro ta da'i a wani mu'utamar da 'yan ɗariƙa suka yi a nan Kaduna da sunan kare janibin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta yiwu zan dawo zan cike da wasu abubuwa cikin maganganun da ya yi, wanda ya shafi abin da muke faɗa na kyakkyawar uslubi ko ladabi, wanda akwai a haƙƙin Allah shi kansa subhanahu wa ta'ala ɗin, cewa akwai abin da ba kowace magana ake faɗa a janibin Allah ba sai magana da take da kyau. Sannan akwai a janibin annabawa kafin a zo janibin mutanen gari. A lokacin da muka ce ma wasu a baya su kyautata alfas ɗinsu, ba fa a haƙƙin gama garin mutane ma muka ce, a haƙƙin manzon Allah. Muka ce idan mutum zai yi magana ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kyautata lafazi me zai faɗa akan annabi. Wasu suka zo suka dinga zarginmu da jifanmu da kalmomin da duk suka ga dama na munafunci da su sa sunaye ma na banza, usulubawa, waye waye waye. To in manzon Allah ba shi da darajar da idan ka faɗi maganar da ka ga dama a kan shi, to akwai kuma mutanen da yanzu sun ka faɗi maganar da dama a kansu suna iya bin haƙƙinsu. Wannan yasa za ka iya wulaƙanta. To wannan yasa yanzu ba dan Allah ba ko dan saboda mutum zai wulaƙanta a hannun jami'an tsaro yanzu, dole usulubin da wasu suka zaga kyakkyawa a kan shi suka ce babu inda Allah ya ambace shi a Ƙur'ani, yanzu dole mutum zai dawo kafin ya saki kalma ko akan haƙƙin wani ne, wani mutum wanda ke rayuwa da sai ya tattauna ta, ya duba ta, dan sai ya kalli mai zai je ya dawo, saboda yana gudun kada ya wulaƙanta a duniya. So in kana gudun kada ka wulaƙanta a duniya saboda ka faɗi magana akan wani da ake ganin ka shiga alfarmarsa, to mutum ko ya kiyaye abin da yake da alaƙa da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kakka je ka faɗa abin da zaka wulaƙanta duniya da kuma lahira. Kuma akan wannan duk sunan banza da wani ya ga dama ya kira mu da shi, ya kira mu da shi. Kuma wannan ra'ayin ina nan a kansa, kuma ban saukan kuma ban taɓa sauka har in mutu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi ƙarfin darajarsa da ƙimarsa a gurin Allah da abin da Allah ya ɗora al'ummar musulmi wajen mu'amalantarsa ta fuskar ladabi. Annabi ya fi ƙarfin duk maganar da aka kwaso a faɗa mai, dole sai an tace kalmomin da suke da alaƙa da manzon Allah, ma dama za a faɗe su a kan shi kafin a san me za a faɗa. In ko mutum ya ƙi ji, yana ganin annabi bai da alfarmar da zai tace kalmomin da zai faɗa a kansa, to in ka je ka taɓa wani a yanzu, to shi yana da alfarmar da zai bi mataki da ya dace, kuma jami'an tsaro za su yi abin da ya kamata a kan mutum. Kuma kun ga wannan ƙofar da aka buɗe, to ku jira ku gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Wasu ma da su ma suka yi a baya suke ganin kamar babu abin da zai faru, akwai abin da zai faru. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da muka koyi karatu ta inda ya kamata mu koyi karatun da kuma wajen waɗanda muka koyi karatun a gurinsu. Ba mu ce maka ba ma kuskure ba, muna yi. Wannan yasa duk wani mutum da yake da alaƙa da mu, ka kira mu ka ce ga gyara, mu gyara, sannan mu fito mu faɗa wa duniya ce abu kaza kuskure ne, mun sauka daga kan shi mun gyara. Wannan abun ya fi komai sauƙi a gurinmu. Wannan shi ne. A yanzu bari zan tafi cikin Alƙur'ani. Maganan wa'azi, kafin ni in fara, kai ka fara, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ma ya turo annabawa da kansa. Wai mutane sun san cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana yin wa'azi ma tukunna, sai dai wa'azin na Allah ya danganci nau'i nau'i ne. Wani wa'azin idan Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskar ya ce a yi aka ƙi, a bari aka ƙi bari, to wani wa'azin in ya tashi sai dai wa mutane wa'azi ta fuskar uquba.
Misali, a cikin Suratul Baqara, lokacin da ya zo magana akan abin da ya shafi saki ta fuskar ainihin wato izgili da wasu mazaje suke ainihin wato yi. Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo wannan aya ɗin da ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, in kuka saki mata, wa balagna ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf, har ya zo inda yake cewa wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kakku riƙe ayoyin Allah abin izgili. Sai ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah yi akan ku, wama anzala alaikum min alkitabi wal hikmati, da abin da Allah ya saukar na alqur'ani da sunna. Sai ya ce ya'idukum bi, Allah yana muku wa'azi da wannan. Ka kuga tun da kaga Allah ne ke wa'azi da kanshi, to ka san magana ko ta riga ta girmama kuwa a ce Allah yana wa'azi da kanshi. A Suratul Nisa'i ya ƙara faɗa cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli. Sai ce inna Allaha ni'ma ya'idukum bi, ma dalla da abin da Allah subhanahu wata'ala yake muku wa'azi da shi. A Suratul Nahl ya faɗi cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Sai ya ce ya'idukum, Allah yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkaruna, ko dan kwa ainihin wato wata'ala. A Suratul Nuri, a maganan na Aisha, Allah da kansa ya ce ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan, Allah yana muku wa'azi kada ku sake koma kan wannan abin har abada in dai kuna da ainihin wato imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa za mu ga yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kansa cewa yana yin wa'azi, wani gurin sai ya kawo shi da siga ta yu'azu, wato wannan wa'azi ne da ake ainihin wato yi muku. Kaman a Suratul Nisa'i da ya ce fa'iza balagna ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'rufin wa ashidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadati lillah. Sai ce zalikum yu'adhu bihi, wannan wa'azi ne ake muku. An san wanda ke yin wa'azin saboda girman sa shine Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda ya ce wallazina yudahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa. Sai ce zalikum tu'aduna bihi, wannan wa'azi ne ake muku da shi. An san wanda ke yin wa'azin shine Allah subhanahu wata'ala. To duk abin da kaga ya zamanto ɗaya ne daga cikin sifa ta aikin Allah, ya ce yana yi da kansa. Sannan da ya tashi sai ya dinga aiko annabawa, sai ya ce su yi wa'azi akan wannan ainihin wato hanya ɗin. Misali, ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ula'ika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum, sai ce wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Kaga wa izhum, wannan umarni Allah ya ba manzan Allah, ya ce kai musu wa'azi, kai musu wa'azi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin ɗaiɗaikun mutane a Ƙur'ani cewa sun yi wa'azi, kaman wannan annabi na Allah, ƙalu sun ce sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin, daidai ne kai mana wa'azi ko baka yi mana ba, duka daidai ne. Luqmanul Hakim, Allah ya ba mu labari cewa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Kun ga ya masa wa'azi. Sannan manzon Allah wanda shi aka aiko da tauhidi, Allah cewa ya kulka ce musu inna ma a'idukum bi wahida, ina muku wa'azi da kalma ɗaya ne, an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Ku tsayu ku bauta ma Allah in kuna ku biyu, ka ku haɗa shi da kuwa. Wa furada, in kana kai kaɗai, ni ina nin kaɗai, mu bauta ma Allah kar mu haɗa shi da kuwa. Thumma tatafakkaru, sannan Allah ya ce ku za ku yi tunani. Ya ce musu ma bi sahibukum min jinna, wannan abokin naku, yana nufin Annabi Muhammad, ba mahaukaci ba ne, ba mahaukaci ba ne. Sai Allah ya ce in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ba ce mai wa'azi ne, mai gargaɗi ne, yana muku gargaɗi tun kafin azaba daga wajen Allah subhanahu wata'ala ta ainihin wato zo muku. Wannan kenan. Hikiman kawo wa'annan ayoyin da ire-iren su, Annabi Nuhu Allah Maɗaukakin sarki mun faɗa a wani gurin da kansa ya ce inni a'izuka an takuna minal jahilin, ina maka wa'azi kada ka kasance daga cikin jahilai. Sannan Allah yana ce mana walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Kai hatta a siyaƙin zaman mu da iyali, Allah da ya ce wallati takhafuna nushuzahunna sai ce fa'izuhunna, matan da kuke jin tsoron bijirewarsu akan haƙƙinku ko akan haƙƙin Allah ku yi musu wa'azi. Wahajruhunna fil madaji wadribuhunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi bayanin nau'in bugu. So ina so masu hankali da tunani da sanin ya kamata wanda suke ɗalibai ne na karatu, wa'annan ayoyin a Qur'ani da Allah ya ce yana wa'azi da kansa, sannan ya kawo annabawa cewa suna wa'azi, sannan ya kawo mutanen kirki ya ce suna wa'azi. Abinda Allah ke yi, annabawa suke yi, kuna ganin cewa zai yi a shigo, na riga na fara program ne. Abinda kuke ganin Allah subhanahu wata'ala ke yi da kansa, annabawa su yi, mutanen kirki su, sai kuma Allah ya bar abin babu tsari yadda kowa ya ga dama haka zai yi, ko kuma dama tun da abin sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala ta aiki cewa yana yi, kuma ya sa annabawa su dole su yayi ma abin tsari cewa ga yadda ya kamata a ce ana yin abu. Na san duk mai hankali zai yadda abin da aka ce Allah yana yi da kanshi, ya ba annabi umarni ya ce yayi, sannan ya kawo labarin mutanen kirki suna yi. Na tabbatar da cewa ko Allah ba zai bar abin haka ba, dole sai ya ma abin ka'ida. To qawaid din da dawabit din da Allah subhanahu wata'ala yayi shine muke magana. So idan kana magana ne, ni kamar yadda na faɗa ban ce muku bana kuskure ba, ina yi. Wannan yasa kasancewar bani da cikakkiyar kamala ta kasancewa ta mutum ta fuskar ɗan adamtaka ko mutum ta fuskar ilimi, wannan yasa idan wani lokaci muka zame ɗin, in wasu suka ba mu shawara da nasiha, mukan dawo mu canja abin da muka ɗauka da matsayi. Duk kuma wanda ke bin mu ko yake bin wannan makarantar, Allah shaida ne, kuma shi ma ya san cewa shaida ne akan wannan. Wannan shine ra'ayinmu, wannan shine matsayinmu. To wannan kenan. Da haka yanzu wanda muka ce musu su gyara uslubinsu wajen karantarwa, kuma in ina maganan ya shafi duka ɓangarorin guda biyu. Ga duk mutumin da yake munsifi ne mai adalci, ya san cewa akwai wanda suke sa riga da sunan sunna suna wuce gona da iri. Matsalar da za su shiga da sunan raddi ga wani ba matsala ba ce ta ilimi, matsala ce ta zagi da cin mutunci. To kamar yadda ake samun wannan, haka a ɓangaren 'yan ɗariƙu ma ana samun wannan. Wasu za su shiga rigar, idan ka faɗi magana ba zuwa za su yi su ɗauki maganar ba su auna ta a matsayin ilimi, su ce maganar da wane ya faɗa a nan gurin ba daidai ba ne saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza na ilimi. A'a, zagi da rashin mutunci da cin mutunci shi za su yi. Mu daga cikin waɗanda suka ɗauki riga suka sa daga ɓangaren mu a baya, kowa ya sani cewa duk wani malami da kake ganin yana da kima da girma da sunan sunna, babu malamin da ba su zaga ba. Wani malamin ba magana ake ta ya haife su ba, a'a, magana ake ta yayi jikoki da su. Amma wannan bai sa ba ya kuɓuta da suna iya kallon shi su raga mai kuskure. Duk wanda ya yi shi a matsayinsa na kuskure ta fuskar ilimi yana nan. Allah ya sani akwai matsaloli da dama da Malam Albani ya faɗa ba zan iya wafaƙa mai ba a duniyar karatu, amma ba zan iya fitowa ma in ci mutuncin Malam Albanin Zaria. Akwai matsaloli a ilimi da ba zan iya wafaƙa wa Malam Jafar ba, amma ba zan iya fitowa ba in ci mutuncin Malam Jafar, in zazzage shi, in man rashin mutunci, wanda an samu wasu ɗauke da riga fa da sunan sunna da irin wannan rashin tarbiyya da rashin mutuncin duka da sun yi. To yadda ake samun irin wannan a nan ɓangaren, ana samu a can ɓangaren. To yanzu ba dan Allah ba, yanzu tunda an riga an fara haka, wanda yake da karatu da ilimi da bincike Da zai ɗauko in wane ya ce abu kaza daidai ne, kai kuma ka ce ba daidai ba ne, to faɗa wa mutane ba daidan ba ta fuskar ilimi. Faɗa wa mutane ba daidai ba ta fuskar ilimi. Wannan da wannan ne kaɗai zagi irin kutuntuma a shari'a yadda wasu suke yi da sunan raddi, kai wani lokaci ba kutuntuma a shari'a ba, har da shaksiyar da Allah ya yi wa mutum ta halitta sai an aibata ta, wanda wannan ba ta da alaƙa da ilimi, ba ta da alaƙa da karatu. Sau ta yi ba mamaki mu ma an taɓa jin mun yi irin wannan, in an ji mun yi muna iya, yana iya zama kuskure ne a matsayin mu na mutane, gyara mana ya kamata a ce an yi, kuma za mu karɓi ainihin wato gyaran. Wannan shine. So da haka maganan uslubi na da'awa, a'a, Allah bai yadda da uslubi mara kyau ba, uslubi mai kyau ya yadda da shi. Wanda mun faɗi cewa adilla a Ƙur'ani da suke nuna haka suna da yawa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan, tana nan. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, tana nan. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, tana nan. Wanda mun kawo, na kawo cikin Majmu'ul Fatawa na Bin Baz, na ce ya yi amfani da wannan kalman ya fi guri 100 a cikin littafin shi. Saboda haka wanda duk yake ganin cewa a'a, maganar da muka ce a kyautata lafazi wajen kiran mutane zuwa ga Allah, sannan kuma abu mafi muhimmanci a gurina sanda nake maganan uslubi, ina maganan magana da ta shafi haƙƙin annabi, ita nake magana. In wani yana ganin cewa you are right, yana da right, yana da dama idan magana ta shafi annabi duk abin da ya ga dama zai iya fitowa ya faɗa wa annabi. To kaga ni kuma da abin da ni ma na ga dama na fito na faɗa mai, kaga ban yi laifi ba. In dai yanzu a wasu a cikin wa'ancan fa wanda suka zo suka ɗauki riga da sunan sunna suka sa, idan kana riƙe da mulki suna ganin bai kamata a yi maka nasiha a bayyana ba, yin haka ya saɓa wa sunna. Su ne kuma nafsu wa'annan mutanen ne suke ganin kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai da alfarmar da in za a yi magana ya kamata a tauna a duba wacce magana ta dace a faɗa a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. Saboda haka in za mu ji tsoron Allah, ‘yan ɗariƙun, in kuna da karatu, in an faɗi matsala akan aƙida wanda ya magana ta ilimi, to ku ɗauke ta a ilmance ku ba shi amsa. Ku ce wannan maganar da ka faɗa a matsayinka na ɗan izala ba daidai ba ne, saboda dalili kaza na ilimi, saboda dalili kaza na ilimi, saboda dalilin kaza na ilimi. Mutanen mu Ahlus sunna, idan wani ɗan ɗariƙa ya faɗi wani abu wanda kai kake ganin ba daidai ba ne, to ka ɗauki maganarsa a ma'auni na ilimi. Gwamnati a Najeriya tun da take da a tsarin cewa kowa ya addinin da ya ga dama ya yadda da shi, wannan tsarin nata yana nan. Amma ni na sani, kai ka sani, akwai abin da wasu mu suke yi da sunan ilimi da karatu, wallahi ba ilimi ba ne, ba karatu ba ne. Mu yi makan mu adalci, mu faɗa ma kanmu gaskiya, mu dai kar mu yaudari kanmu. Wannan ita ce maganan gaskiya. Da wannan ne kaɗai za a tseratar da al'umma, da wannan ne kaɗai za a amfanar da ita, a zabarar da ita zuwa ga neman karatu da bincike. Ku duba ku gani, yau hamun saba ma mutane da wani abu a social media, wanda duk ya fi iya zagi da rashin mutunci da cin mutuncin mutane, to mutane sun fi zuwa zai su taru a ce an zo ganin me yake. Amma wanda zai zauna ya bayar da karatu, ya buɗe littafi, to mutane galibi ba wannan suka fi so ba, sun fi son ainihin wato a taru a ci gaba da yin hayaniya. Wannan ne shine abin da zan faɗa. Alhamdulillah, wa'annan yaran da mafi yawancinsu suke saha ta social media a yanzu, na faɗa a wasu gurare na ce wasu da zamanin da ake siyar da kasan ne na rediyo, billahi allazi la ilaha illa huwa, 95% na mutanen gari babu wanda zai je ya ba da kuɗin shi ya siyo kaset ɗinsa ya taho gida don ya kunna ya ji. Mu kuma alhamdulillah muna gode ma Allah, duk wanda ya san saha ta da'awa da karantarwa ba social media ba ce ta sa yanzu aka samu, ba ita ba ce. Sai ya zamanto duk wani wanda ke neman suna yanzu sai ya kalli wani Sai kawai ya ce to bari ya sauke shi, kuma ba saukewa ta ilimi ba, saukewa ta zagi da rashin mutunci, yana ganin ta wannan hanyar zai samu ɗaukaka. Wannan shine. Saboda haka ni nasiha ta kenan, wanda yake da karatu a janibin 'yan ɗariƙu to ya fito ya kare aƙidarsa ta fuskar dalili da ilimi. In kana ganin wani ɗan izala ya yi ba daidai ba, to fito ka ce ba daidai ba ne, amma ga dalilanka na ilimi. Idan Ahlus sunna ne ice ɗan ɗariƙa ya yi ba daidai ba, to ya fito ya ce ba daidai ba ne, amma fa ga dalilansa na ilimi da ya sa ya ce ba daidai ba ne. Sai a bar mutane sai su auna a hankalci. Amma mu yi wa junanmu adalci. Akwai mutumin da shekarun da ibaka ko ba musulmi ba ne, in dai ba alfazu na shari'a za ka yi amfani da su ba. Misali, mutumin da ya tabbata fajiri ne, fasiki ne, kafiri ne, sai ka tabbatar da inan alfasun na shari'a a kansa, kaga wannan babi ne daban. Amma ka ce mai ɗan iska, ka ce masa shege, ka ce masa ka kutuntuma a shari'a, wasu kalmomi da suke da alaƙa da irin waɗannan da wasu mu suke yi da sunan karatu, tsakani da Allah mu faɗa wa kanmu gaskiya, mun san cewa wannan ba ilimi ba ne, wannan ba karatu ba ne. Ku kuma jama'ar gari, musamman waɗanda suke bibiyar social media, nasihar da zan muku, ku ji tsoron Allah idan kuna so ku taimaka ma irin waɗannan abubuwan su mutu. Kamata ya ce duk inda kuka fahimci an sa ilimi za a bayar, to ya zaman tunan za ku taru. Inda kuka fahimci mutum ba ilimi zai bayar ba, hayaniya zai yi, in kuka watse ba ku tsaya kun saurare shi ba, to wannan zai sa duk wanda bai da abin da zai bayar na ilimi sai hayaniyar kasuwarsa za ta mutu. To amma in ya zamanto wato mu ku da kuke saurare kai kun fi neman ina ake hayaniya ku je ku cika, inda za a ba da ilimi ba ku da alaƙa da abin, to ku kanku mutane kuna taimaka ma abin. Yanzu zan ba da misali cikin abin da na faɗa yanzu a aikace. Yanzu wannan Malam Salihu Mai Ɓarota ne, kuma kamar yadda na faɗa na ce Salihu Mai Ɓarota yana zaune a cikin garin Kaduna, yana Tudun Wada, ina Tudun Wada. Sannan balma hasali yana Hausa Road, ni ina ƙasa shi yana sama. Sun yi wani mu'utamar kwanan nan a garin Kaduna da sunan kare janibin manzon Allah. Ya zo ya yi wasu maganganu a ciki. Yanzu zan ɗauki maganganun nashi, zan ce wani abu a kan shi. Su ‘yan ɗariƙu a gurinsu kalmar zagi tana da faɗi. Cewa ɗariƙarsu ma ba daidai ba ce, ko ka faɗi matsayin Shehu Tijjani a shari'a, ko ka faɗi matsayin Shehu Ibrahim a shari'a, su a gurinsu wannan zagi ne. Sun faɗaɗa kalmar zagi. Amma dai yanzu mutane sun fahimci abin da muke nufi. Dan yanzu na zo na ce Shehu Ibrahim ga wani abu ya ce ba daidai ba ne, an je wajen jami'an tsaro sai su ce na zagi Shehu Ibrahim Yas. Ko an ce ga wani abu na Shehu Tijjani na ce ba daidai ba ne, saboda a littafi kaza da suka ce kaza ba daidai ba ne, saboda an ce kaza sai a ce ba daidai ba ne. Wannan ba wanda zai ce zagi aka yi. Amma bari mu ɗan saurare shi.
Wanda ya haifar mana da shi sai sharrin izala. Tuba sun bari ba su ayyana. In ya rasa sallah a yanzu haka bai kai sharrin izala ba. Duk musulmin da ya rayu a rayuwarsa ya koma ga Allah a zamaninsa babu izala, wannan ya rayu lami lafiya, hankali kwanci, ya tafi lahira salim alim. Ai da annabi yake cewa ummati ummatun marhumatun laysa laha azabun fi dunya, laysa laha azabun fil akhirati, innama azabuha fi dunya alfitnatu wazzalazil. Ai wa abin da wannan hadisin yake faɗi, ai izala ce. Wanda ya rayu zamanin izala ya gama ganin musiba da bala'i da sharri a rayuwarsa.
Wallahi wannan maganar da ya faɗa ya ce wanda ya rayu zamanin izala, lallai kan dukkan ɗan ɗariƙan da ya rayu da ‘yan izala ta fuskar hujumi akan muguwar aƙidar su, to ɗan ɗariƙa ya gama ganin bala'i da tashin hankali, musamman ma mu da muke tasowa a yanzu a wannan shekaru. Saboda abin da kuka ɓoye wa mutane a littattafanku ba kwa so a sani, to wannan abin ne mu kuma sai mun sanar da mutane. Yanzu kun ga wannan littafin, Sunansa Tanwir Ashabul Fikr ila Haqiqatit Tasawuf wa Fadilatu Zikr. Gashi kana gani, zaka ga hoton Shehu Ibrahim Inyass a jiki wannan littafin. Sannan ga wannan littafin Anwar, Abul Anwar, sunansa Khawatiri Haula Ayati. Kun ga sunan littafin nan. To wannan littafin da muke magana yanzu akan shi, aƙidar da muke magana na cewa kowa Allah ne, a shafi na 9 mai wannan littafin ya tabbatar da ita, aƙidar cewa kowa Allah ne. Sannan a gurinka aƙidar kowa Allah ne, wannan ita ce abin da ke littattafanku wanda kuka ɓoye ba kwa so mutane su sani. Kuma ku duba ku gani, kwanan nan da nake ta magana akan wasu bayanai, ba ku ji malaman ɗariƙan nan ba sun yi shiru, ko mutum ɗaya babu wanda ya iya ɗaukar magana ta ƙwaya ɗaya tamka ta, la matasan wala na tsakiyan, ballantana na ƙasan, ba wanda iya cewa komai. Me yasa? Saboda haka da gaske ne dukkan ɗan ɗariƙan da a da a baya kan kun ci banza, kun zo kun wa mutane tadlisi da rufa-rufa cewa wannan ɗariƙa babu abin da ke cikinta daga istighfari sai hailala sai salatin annabi, kuma ta bayyana ƙarya ne. Magana ce da cewa hatta la ilaha illallah ma'anarta a gurin ku shine babu wani abin bauta, ma'ana ba wani abu wanda ba Allah ba. Shine wannan ko a wannan littafin shafi na 9 ya tabbatar da ita. So in na gama zan zo zan ba da wani misali ban da wannan. Bari mu ci gaba da
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a faɗa masa maganar da bata dace da shi ba, kai masoyinsa sai ka ji da ba a halicce ka ma ka ji wannan maganar da aka faɗa wa annabi ba.
To kun ji.
Shehu Tijjani a faɗa masa maganar da kunnen ka.
Kundi ya ce a kira manzon Allah a faɗawa annabi maganar da bata dace da shi ba. Abin mamaki, mun faɗa muku a baya mun ce na rantse da Allah mutanen nan ƙarya suke, ba annabi ba ne a gabansu. Ba yadda za a yi su maganar annabi sai ka ji sun raba da shehunansu. Shi yasa za ka ga a nan gurin da ya maganar manzon Allah sai da ya raba da Shehu Tijjani, kuma bari in ɗan dawo da shi baya
kai ba da bala'i da sharri a rayuwarsa. A kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a faɗa masa maganar da bata dace da shi ba, kai masoyinsa sai ka ji da ba a halicce ka ma ka ji wannan maganar da aka faɗa wa annabi ba. A kira Shehu Tijjani a faɗa masa maganar da kunnen ka sai ka ce da ma Allah bai halicce ka ba ka ji wannan magana. Haka a kira Shehu Ibrahim a faɗa masa, haka a kira salihan bayin Allah, ko kana so ko baka so, ko kana kwance a gidanka ko akan gado, lasifika tana kai maka ana batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rayuwa mai amfanin ta?
Kun ji da ya kira annabi sai da ya kira Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani ya raba da su. Dan ba yadda za a yi a ce maka su zo kare annabin ya tsaya shi kaɗai za a kare in ba a raba su da waɗannan ba. Saboda suna ganin ko mutuncin annabi ya tsira, in dai mutuncin waɗannan bai tsira ba a gurinsu da sauran aiki, haka suke gani. To akwai magana da ya yi.
Duk wanda yake tsammanin wai Najeriya wani shugaban ƙasa zai zo ya gyara ta, yana rudin kansa ne. Lokacin da mulki yake hannun sojoji, kira a bakin wani, saboda irin yadda suke jin in na kira su suka bayyana tuba ko wanda suka tuba ba su faɗi ba, amma maganganunsu da muka fara izala da su a da, da yawa daga cikinsu wasu sun ga 'yan salafiya, waɗanda 'yan salafiyan nan nake ba, amma irin 'yan izala, irin wancan jakin na Bauchi, la'anatullahi alaihi wal mala'ikati wan nas ajma'ina, da shi da masu kama da shi, da su nake, da su nake, da su nake. Irin wa'annan in kaga sun shiga aljanna ran tashin alkiyama, to ka jira an jima shedan ma zai shigo. In ko shedan bai shigo ba, to za mu yi zanga-zanga a lahira. In dai jakin Bauchi ya shiga aljanna da wannan aƙidar tasa ta ƙiyayyar manzon Allah, wallahi mu ne terrorist na lahira. Dan za mu ce wallahi shaidan ma sai an shigo da shi.
Dai sharrin shaidan wallahi bai kai sharrin yan izala ba. Sharrin gobara bai kai sharrin izala ba. Duk wani musiba da za a haɗa ka da shi a duniya bai kai sharrin izala ba. Duk musulmin da ya rayu a rayuwarsa ya koma ga Allah a zamaninsa babu izala, wannan ya
Kun ji, akwai 'yan izalan da ya ware ya ce idan aka je lahira in Allah ya ce zai sa su a aljanna, to wallahi su ne 'yan ta'adda a lahira da sai sun ma Allah zanga-zanga, shi ɗan masu 'yan shigo da shi aljanna. Wannan fa kun ga shi ma abin da ya sa maka ce a kyautata uslubi. Yanzu wannan ya yi kyakkyawan uslubi a janibin Allah, ya faɗa ma Allah abin da ya dace. Amma da yake malaman ɗariƙa sun rena Allah a gurinsu, sanda ya yi maganan nan akwai malamai har waɗanda ina ganin mutuncinsu da dattakunsu, kamar Malam Abdulkarim namu na Tudun Wada, sanda mai ɓaro ta yake wannan maganan a gurin nan, gashi yana gurin nan.
Faru da shi Ya zama karin kariya wajen su ga fada cikin mummuna hanya.
Gashi.
Muna roƙon Allah, Allah tabaraka ta'ala ya mai da kowa gida lafiya, biya buƙatar kowa, alfarma shi mai murnar.
Har Malam Abdulkarim yana gurin nan sanda ake maganan nan, kuma yana daga cikin malamai da muke kallon dattakunsu da komai da komai, amma yana gurin nan mai ɓaro ta yake cewa su ne 'yan ta'adda a lahira, su za su yi ma Allah zanga-zanga, ta yadda kowa ya sani inda Allah subhanahu wa ta'ala za a je alkiyama hadda annabawa da kowa, ya ce ya fasa sa mutane aljanna, wuta zai saka su, wallahi adalci wa mutane. In kuma ya ce a shigar da wani aljanna, kai da kana ganin bai cancanta shiga ba, falala'i masa. Wannan fa shine fa. To yanzu dan Allah irin wa'annan yanzu wai su za su ce wai an taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su ne kuma nafsu mutanen da na zo na yi magana cewa a baya ga malaminsu yana faɗa ga wannan aƙida ta cewa ko Allah ne.
To lokaci na ya yi tsarki a wannan lokaci a fili da ɓoye.
أردد ذكر الله.
A nan ne muke maimaita ambatan Allah.
لا شيء غيره.
Cewa babu wani Allah sai shi, ba wani Allah.
أمامي.
Amma a ila Shehu Ibrahim a dawo lafiya. Amma ni a can gaba na nan ka ji abin da ya ce ko wurin zikirin lahi. Muna maimaita zikiri na ambatan Allah. La shay a gairuhu Shehu Ibrahim. Da Ka'aba kenan. Yace da na duba la shay a gairuhu sai na ga babu kowa. La shay illallah. Babu wani Allah a gurin sai Allah kawai. Amma ni a gabana da na duba sai na ga ba kowa sai shi.
وقلبي.
Bayana ma sai shi.
مثل من
Haƙiƙar hawa misalin wanda ya tabbata haƙiƙa.
To kun gani wannan aƙidar haƙiƙa kuwa Allah ne ya tabbatar da ita cikin diwanin Shehu Ibrahim. Wannan maganar da ta bujuro musu da ita kwanan nan cewa sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai Shehu Ibrahim zai sha ruwa a hannunsa. Kowane mutum gobe alkiyama za a ba shi ruwa zai sha a taukin Kausara. Amma shi Shehu Ibrahim Inyas manzon Allah ne zai ba shi ruwa ya sha da hannunsa. To da muka kawo wannan maganar har yanzu Bari sake dawo da
Yace zan sha ruwan alkausara a hannun Annabi Muhammadu. Yan aljanna za su sha ruwan alkausara in ka shiga aljanna. Ruwa ne a bakin wato tafkin ake sha. Kowa zai ɗauki kofi ya ɗiba da kansa ya sha, yan aljanna kenan. Mu za mu sha wannan ruwan. Ba kai ba zai kishirwa har abada. To kowa zai ɗiba a kofi ya sha. Shi Ibrahim ya ce ni kuma zan sha ruwan a tafin hannun Sayyidul Wujudi. Ni kuma Annabi Muhammadu ne zai ɗebo ruwan a tafin hannun sa ya bani in sha ranar alkiyama. Ta cewa ni Barhama
وإنني أساقي بيمن الهاشمي ملائم.
Ni kuma idan manzo Allah ya bani ruwan na sha sai in shayar da ni kuma wanda ya dace da ni cikin masoyana, ni kuma in shayar da su wannan ruwan na alkausara.
من قال قد أضللت.
Wanda ya ce ni batacce ne dan ya ji na kowa zai sha ruwan alkausara da kofi, ni kuma Annabi Muhammadu ne zai bani a tafin hannunsa in sha. To wanda ya ce ni batacce ne dan na faɗi wannan, Wa Allah shine shaida.
الحق شاهد. على أنني
Na yi cewa da mashi wallahi ban taɓa kaucewa daga hanyar Annabi Muhammad ba ni sahibu.
Wannan maganar fa muna buƙatar 'yan ɗariƙu su zo su ba mu amsa a kanta. Ni a gurina wannan maganar da Shehu Ibrahim in ya faɗa rena annabi yayi.
Kuma cin mutuncin manzan Allah ne, kuma wulaƙanta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Na faɗa, na karanto a cikin kwanakiriya cewa Shehu Ibrahim ya nuna cewa ana iya mafarki za a ga manzan Allah sai a gan shi a madadin manzan Allah ɗin. Wannan ba rena manzan Allah ba ne? Sannan yaya za a yi Inyas ya faɗa ya ce wai gobe alkiyama kowa zai ɗibi ruwa ya sha da tafkin Kausara da kofi, amma manzan Allah wal iyazu billahi ya dawo ƙasan da ba wai Shehu Ibrahim ya ɗebo ruwa ba a kofi ya ba annabi ya sha ya samu daraja. A'a, manzan Allah ne zai ɗibo ruwa da tafin hannun shi ya ba manzan Allah ya sha. Akan wannan kalmar in ka ce wa Shehu Ibrahim ya fajiri ne, fasiki ne, ba kai kuskure ba. In kuma wannan maganar da ya faɗawa annabi ba fajirci ba ne, ba fasikanci ba ne, ba mulhidanci ba ne, muna jiran su fito su kare ta. Yau dan Allah yanzu da wani ne ya faɗawa annabi wannan maganan ba Shehu Ibrahim Inyass ba ne ya faɗa, ya kuke tsammanin ya za a yi? Eh? Ya kuke tsammanin za a yi? Wannan magana tana cikin diwanin shi na Nurul Haq ya faɗi wannan, kuma gashi kun ga nasa ɗan ɗariƙa gashi yana bayani cikin diwanin shi, shi da kansa da ya ɓaro ta cewa wa man qala qad adlaltu, duk wanda wa man qala qad adlaltu, wanda ya ce na riga na ɓace, sai ce fal haqqu shahidun, ai Allah yana shaida cewa wai bai taɓa kauce wa tafarkin manzon Allah ba. To yanzu wannan kadiyar ƙwaya ɗaya kaɗai, banda ita da ire-irenta, dan Allah muna jira ‘yan ɗariƙa ku zo ku ba mu amsa. Wannan maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa a haƙƙin annabi, annabi ya koma mai ɗebo wa Shehu Ibrahim Inyass ruwa ya sha kuma da hannun shi. Manzan Allah ya koma ɗan aikin manzan Allah, Shehu Ibrahim ya koma, annabi ya koma ɗan aikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna jira kuma a gobe alkiyama sai ya zo ya shiga riga da sunan yana yaban annabi, ya yabi annabi wani gurin, sannan ya zo ya faɗa ma kansa wani abu na daraja wanda manzan Allah ma ba shi da waɗannan ababe na daraja da kuma ainihin wato matsayi ɗin. Yanzu wannan muna jiran mu ji me za ku faɗa mana akan wannan, tunda magana kuke yi kun cika duniya da ita akan janibin ma'aiki, janibin ma'aiki, janibin ma'aiki, ba ita kaɗai ba. Kwanan nan da na ɗauko wannan maganar na ce yanzu fa wannan shi da ya zo ya faɗi cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Shehu Mansur ya ce annabi igul ne, ya ce wa annabi shahu, ya ce wa annabi hankaka, wanda shahu ko a ina ka gan shi da kajinka tara-tara za ka yi, dan zai kai mu wata farmaki i gaba da shi. Zan zai tara-tara i gaba da su. Hankaka tana daga cikin dabbobi fasikai da annabi ya ce ko a harami aka gansu a kashe su. Amma ya zo ya ce wai annabi shine sarkin tsuntsaye, da ya ce shine sarkin su sai ce annabi ya lissafa shi shine shahu, ya lissafa manzon Allah ya ce hankaka ne shi. A yanzu manzon Allah ai ana cewa shine shugaban kowa da kowa, amma idan ana nufin kowa da kowa sanda ake lissafowa sai dai a ɓangaren mutanen kirki a ce shine shugaban su. Babu dama yanzu ka zo kana lissafi ka ce manzon Allah shine shugaban su Hamana da Fir'auna da Ƙaruna, a sanda kake lissafowa a matsayinsa na shugaban da ya fi kowa, ka zo kai mu ƙara shi da waɗannan, akwai keta mutuncin manzon Allah a ciki. Wannan shine. Saboda haka wannan abun muna jira mu ji. Yanzu akan irin wannan yanzu dan ka faɗa sai wani ya zo ya ce ka zagi shehin shi ko ka ci mutuncin shehin shi. A'a, magana ce shehin ka yayi tana rubuce, ya ce shi zai ba annabi ne zai ba shi ruwa gobe a alkiyama ya sha a hannu. Amma bari ka gani yan ɗariƙun nan sun yadda da a ce Shehu Ibrahim ya yi kuskure, wannan magana da ya faɗa wa annabi ba daidai ba ne, wallahi da su musanta ta gara mutuncin manzon Allah ya zube, a tafi a yadda cewa eh ai wannan magana da Shehu Ibrahim yayi ba a gane ba ne, eh abin haka yake, ai abin akwai khas akwai am, wannan magana ta amawa akwai magana, haka za a yi ta tafiya ba a gane ba, ba a gane ba. Saboda haka wannan ƙwaya ɗaya kaɗai da kuma ragowar maganganu da ya ci gaba da yi cikin wasu gurare da dama banda matsayin Allah da Shehu Ibrahim Inyass ya haye.
To wannan tonan sililin shine mai ɓaro ta yake cewa ba su taɓa ganin girgizar ƙasa a gurinsu. Eh, wannan tabbas girgizar ƙasa ce a gurinku. Kuma yanzu ina so mutanen mahallin sunna ku taƙaitu, kakku tsaya kuna rigima wai da ƴan ɗariƙu akan ƙadiyar san annabi. Abin da ke littattafan su ko shi za a ci gaba da ɗaukowa ana musu tonan silili, ana bayyana wa duniya. Wannan shine. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Naga lokacin sallah yana karatuwa, bana so bayanan su yi tsawo. Ragowar kuma masu wa'azi yanzu, ɓangaren izala da ɓangaren ɗariƙa, shikenan, duk wanda ya ga dama ya faɗi duk lafazin da ya ga dama akan wani ko ya zagi duk wanda yake ganin zai zage shi, ba maganar karatu ba. Saboda haka tunda yanzu an riga an buɗe ƙofar duk wanda aka zage shi ya tafi gurin jami'an tsaro, kuma ɗaya daga cikin fitinar da za ta biyo baya, jami'an tsaron ya danganci wanne aka kai ka. Idan hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS ita tana bin diddigi da bincike yadda ya kamata, to nan gaba zai zamanto watakila gwargwadon kuɗinka, gwargwadon jami'an tsaron da za ka yi amfani da su, gwargwadon aikin da za su ma, gwargwadon yadda kake so a nuna wani a wulaƙanci, abin da zai faru kenan. Amma tun farko in ka rufe ma kanka ƙofar da ka san me za ka faɗa kafin ka faɗa, baka ma ba da ƙofar da wani zai zo ba ya jefa wata tuhuma a kanka da sunan ka zage shi, shikenan kawai. Karantar wannan mun ɗauki lokaci muna yin ta, kamar yadda na faɗa, shekara 20 da wajen bakwai da na tashi na tafi Bauchi muƙabala da ɗan Shi'a. Wannan yaran in ka cire shekara 27 a shekarunsu, wani lokacin ko yana firamare ko wani abu makamancin haka, bai ma yi karatun da zai ce wai zai tattauna da wani ba a saha ta karatu. Wannan shine. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu akan irin wannan tare da daɗewar mu da hujumin da muke akan kowace aƙida wacce ta saɓawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shawara ne yanzu ya rage, ko mutum ya kyautata lafazinsa, ya kyakkyawan uslubi, ya san kalmomin da zai faɗa wajen da'awa, ko kuma shikenan in baka yi dan Allah ba, dan nasihar da aka yi, to ya rage yanzu. Kaga in ka tabbatar da jami'an tsaro za su yi aikin su akan ka, shikenan, ko ba dan Allah ba yanzu ka rage. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.